Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Imran kallon Humaira ya ce, "Za ki iya gane gidan kuwa?" Turo baki gaba ta ce, "Haba dai ya Imran, ai da na ji kunya." Murmushi ya ci gaba da tuƙa motarsa yayin da Humaira take nuna masa hanyoyin da zai bi. Ba su wani ɓata lokaci ba sai ga su a lafiyayyen gidan da Alhaji Sa'id ya gina masa. Humaira tsabar zumuɗi bata bari Imran ya gama fakin ba, ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar. A ɗan razane ya juya ya saurin riƙo hannunta ta dawo ciki ta zauna. Hannunsa ta bi da kallo wanda ya riƙe ta da shi, bai damu da kallon da take masa ba. Cikin daddaɗan murya sai ya ce, "Da kin faɗi fa. Ina tuƙi amma kina ƙoƙarin fita ko?" Waigawa baya ya ga Hibban yana baccinsa hankali kwance. Fitowa ya daga motar ya zagayo ya ɗauke shi a hankali don kar ya tashe shi. Yayin da yaran maƙwabtansu ya zo yana ta ɗibar abincin a boot yana kaiwa cikin gida. Humaira tuni ƙwaƙwalwarta ta daina aiki jin lafiyayyen hannun Imran a jikinta. Tsigar jikinta ne ɗan tashi, tana mai jin wani canji a jikinta. Sanyin iska ce ta doshi fuskarta ya sa ta dawowa daga duniyar tunanin da ta lula. Tana waigowa da fuskar Imran ta yi tozali. Yaƙe ta mishi ta fara ƙoƙarin fitowa daga cikin motar. Nan suka jera sai ka rantse miji da mata ne. Hibban na hannun Imran yana baccinsa hankali kwance. Suna shiga matar Malam Habu ta tarbe su tarba ta mutunci da mutuntawa. Yayin da Malam Habu ya fito yana faɗaɗa fara'arsa. Ƙaunar Humaira tana ratsa shi don tabbas a san Humaira a jininsa yake. Yana jin ta tamkar shi ne ya tsugunna ya haife ta. Humaira ta hango Malam Habu, ita ma ta miƙe tana fara'a ta je inda yake. Cike da girmamawa ta ce, "Baba, ina yini?" Amsawa ya cikin sakin fuska ya ce, "Ina abokina?" Kallon hannun Imran Humaira ta yi. Nan Baba Habu ya kalli Imran ya ce, "A'a, ke da baƙo ne?" Murmushi kawai tai tana wasa da bel ɗin jikinta. Imran cike da girmamawa ya gaishe da Malam Habu. Shi ma amsawa ya yi cikin sakin fuska yana kallon Imran. Kasa yin shiru ya ce, "Ni ko kamar na san wannan fuskar." Humaira zauna ta kusa da matar Malam Habu wacce aka kira da Baba. Ta ce, "I baba, ai da yake ɗan siyasa ne, maybe ko a poster ba za ka rasa ganin shi ba." Ta faɗa tana kallon Imran ta gefen ido. Malam Habu ya ce, "Ko da na ji ni ma, ai ina da poster ɗin tasa." Kallon Humaira ya yi tare da matso da kanshi kusa da ita, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Wannan shi ne sirikin nawa." ‘Yar dariya Humaira ta yi wacce ta yi mata kyau matuƙa ta ce, "A'a." Saurin ɗauko wani zancen ta yi don kar Malam Habu ya dame ta da tambayoyi. Imran miƙewa ya Malam Habu ya ce, "A'a, ina zuwa haka?" Murmushi ya kaɗan ya ce, "Zan fita waje ne na baku waje, in ta gama abin da take sai ta fito mu wuce." Malam Habu har ya buɗe baki zai yi magana kenan Humaira ta yi caraf ta ce, "Shi kenan, ba damuwa." Ba tare da ya ƙara cewa uffam ba ya fita ya shiga motarsa ya zauna. Maryam kallon Umma ta sama da ƙasa sannan ta ce, "Ke kuma wace ce da har za ki zo gidana kina faɗa min magana son ranki ba tare da shamaki ba?" Umma tashi ta tana ƙarewa ɗakin Maryam kallo sama da ƙasa. Tabbas ɗakin ya haɗu ko ta ina, ji take da ma a ce wannan ɗakin nata ne. Sai dai ina, ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne ba. Taunar cingom ta ji kake ƙaƙaƙas tare da hura mata cingom ɗin saitin fuskarta. Cike da gadara da nuna isa ta ce, "Tunda na san Lado, ai na san ki." Ta faɗa haka tana murmushin gefen fuska. Maryam tunda ta ambata mata Lado sai da gaban ta yi mummunan faɗuwa. Waige-waige ta hau yi tana so ta tabbatar da babu kowa a falon. Cikin raɗa da fargaba ta ce, "Ke wace ce?" Umma ta ce, "Yanzu za ki iya bani wurin zama na zauna ne ko in tsaya a tsaye kamar yadda kika buƙata?" Maryam cikin dauriya ta ce, "Zauna mu yi magana." Murmushi Umma ta yi tare da lumshe ido ta zauna ta saka ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ce, "Wani aiki na so ki ƙarasa." "Wani aiki ne wannan?" cewar Maryam. Umma karkaɗa ƙafa ta ce, "Aikin da kika fara a kan Humaira daga baya kika yarda makaman aikin naki, yanzu shi yasa nake so ki ƙarasa min aiki a kan Humaira. Gargaɗi na a nan shine kar ki sake Imran ya auri Humaira, domin na san Aliya ƙarya ta min akan wai sihiri ya ci Humaira. Babu abin da na bata face normal mai da ciyayi, ta yaya za ta ce Imran ya juya mata baya?" Girgiza kai Maryam ta yi tamkar wata sauna, numfasawa Umma ta ce, "Idan kika hana auren Imran da Humaira to kin tsira. Amma ki sani Wallahi tallahi kika bari Imran ya auri Humaira, to tabbas watan tonon asirinki ne yi, dan ba zan taɓa ɗaga miki ƙafa ba. Imran nawa ne ni kaɗai. In kuma ban same shi ba to ina mai tabbatar miki zan miki ƙwacen miji. Ma'ana zan auri Alhaji Sa'id dattijon ƙwarai mai jini irin na matasa. Ta ƙarashe faɗa cikin shauƙi. Wani kishi ne ya turnuƙe Maryam cikin dakiya da nuna ita ɗin jaruma ce ta ce, ina so ki saka wa ranki cewa Imran ba zai taɓa auren Humaira ba har abada. Ki rubuta ki ajiye za ki ce na faɗa miki. Miƙewa Umma ta ce da kin rufa wa kanki asiri, da kin kyautata wa kanki shi kenan. Ina so na ji result mai daɗi. Jakarta ta ɗauka ta fita ta bar Maryam da tarin zulumi da fargaba. Safa da Marwa kawai ta hau tana tunanin ta ina za ta fara wannan aikin. Kwafa sai ta koma ta zauna ji kake sharaf tamkar wata kayan wanki. Ba abin da take yi sai saƙawa da warwarewa. Duba agogon wayarta ta yi ta ga ƙarfe 3:15. Kallon Baba ta ce, ni zan tafi, na san baƙona ya gaji da jirana. Tashi sai ta kawo mata 19 ta arziki Humaira ta amsa tana mai yi mata godiya. A gurguje ta fito ta hango Imran har ya gyara fakin ɗin motarsa. Da murmushi ya ƙarasa wajen ta ce afuwan ban daɗe ba ko? Kallon Hibban ya yi yadda ta yi mai riƙon cikin sanyin murya ya ce ki gyara shi mana. Oh Hibban yanzu fa ya fara wayo ya iya juyi ko na gyara shi sai ya muskuto. Miƙa mata kula ɗin abinci ya ce kin manta ba ki kai musu ba. Dubawa ta ta ga kaɗan ya ci ta ce ya Imran na ga kaɗan ka ci. Ya tsina fuska ya ce na ƙoshi ne. Juyawa ta ta shiga gidan ta kai kula ɗin ta ce ga shi nan. Ni sam ma na manta da ita. Murmushi Baba ta ce to ku gaishe da mutanen gidan ku ce mun gode ƙwarai fa. Gaskiya Allah ya saka da alkhairi. Humaira ta ce insha Allah. Shiga motar ta suka kama hanya sai gida. Aliya kallon ƙullin maganin da Umma ta bata ta yi. Tunanin aikin da ta bata kawai take yi ta yaya Imran yana bacci za ta ringa zagaye shi tana faɗin kalamai a kan shi. Ta tabbata in har ya ji to lokacin rabuwarsu ne ya yi. Numfasawa ta ta buɗe drawer ɗin gaban miro ɗinta ta saka ƙullin maganin tare da sauke ajiyar zuciya. Imran yana gama fakin a ƙofar gidan su Humaira ya jiyo yana kallon ta ya ce kin amince na turo magabata na? Gabanta ne ya yi mummunan faɗuwa ta yi shiru ta kasa cewa uffam. Kallon ta ya yi da fitinannun idanunsa ya ce uhum. Amsar ki nake jira. Girgiza kanta ta fara yi alamun a'a. Imran murmushin gefen fuska ya ce kar ki damu. Na san kina tunanin baby na ko? Aisha ina so ki zama a ƙarƙashina ne. Ganin ki hakan yakan saka ni fargaba yadda ba kya tsammani. Kar wani ya zo ya yi min sakiyar da ba ruwa. Ni ina so ki amince min a ɗaura aurenmu ni kuma na miki alƙawarin ba zan taɓa yi miki maganar tarewarki ba har sai kin buɗe bakinki. Kina son tarewa a gidana. Zan iya jiran ki na tsawon shekaru masu yawa. Ni dai burina ki zama matata. Don Allah ki min wannan alfarmar. Shiru tai tana tunanin iyayen Hafiz yaya za su ji idan suka ji labarin aurenta. Za su ga kamar mutuwar Hafiz ba ta dame ta ba. Saboda ga shi har tana ƙoƙarin auren waninsa. Kallon shi dai da rinannun idanun da ta ce ya Imran ba haka ba ne. Ni ba na jin zan iya auren wani bayan ya Hafiz. Don Allah ka yi haƙuri da ƙudurinka a kaina. Cije baki yayi, ta yaya zai fahimtar da Humaira ne? Ta yaya za ta gane irin son da yake mata ne? Cikin dishewar murya ya gyara zama yana fuskantar ta ya ce Humaira, ko kaɗan ba na so na yi miki dole, amma don Allah ki fahimce ni mana. Rintsa ido ya ce idan muna tare nakan rasa gane kaina. Ina so na rinƙa jin ki a jikina amma ba zan iya ba saboda ina jin tsoron Allahnmu. Ki yarda da ni ba abin da zan miki har sai da amincewarki. Ni dai burina a ɗaura mana aure. Shiru Humaira ta yi tare da rintse idanunta cikin sanyin murya ta ce shi kenan ya Imran na amince. Amma ka sani ba zan tare a gidanka ba har sai Hibban ɗina ya yi wayo. Kar bayan an ɗaura aure ka canza magana. Imran ya kasa wani irin farin ciki yake ciki idanunsa sun ciko da ruwan hawaye. Rintse ido yana so su koma. Murmushin shimfiɗe a fuskarsa ya kasa gasgata maganar Humaira. Cike da tsantsar farin ciki ya ce na gode Humaira. Yau kin bani farin cikin da na daɗe ban yi shi ba. Allah ya saka miki da alkhairi na gode ƙwarai da gaske. Murmushi tai tana ƙoƙarin fita daga motar ta ce shi kenan bari na shiga gida. Kai ma ya kamata ka je ka huta don na san kana da buƙatar hutu.
Wani irin kallo ta jefe shi da shi tare da sakar mishi murmushi. Ta nufi hanyar gate ɗin gidan. Tana zuwa ƙofar gida ta waigo tana kallon Imran. Yana zaune inda ta bar shi ya ja fama. Yana zaune a inda ta bar shi. Sai faɗaɗa fara'arsa yake tare da godiya ga Allah. Shiga ta ita ma tana murmushin. Yayin da shi ko ya daɗe a wajen yana kiran sunan Allah. Sannan shi ma ya tada motarsa ya nufi gida. Imran bai zarce ko'ina ba sai gidan mahaifiyarsa, cike da tsantsar farin ciki ya shiga gidan. Tana kallon shi ta tabbatar da ɗan nata yana cikin farin ciki. Bayan ya zauna ya gaishe da ita sannan ya shiru yana faɗaɗa fara'arsa. Mahaifiyarsa ba da umarni ta yi akan a kawo masa kayan maƙulashe. Kaɗan ya tsakura sannan ya ce mama, sai kuma ya shiru yana sosa ƙeya. Cike da son jin me ke tafe da shi ta ce ina jin ka, wani abun ne ya faru? Hmm, kawai Imran ya ce tare da ƙara gyara zaman shi. Cike da kunya ya ce mama, dama ina so za a tura gidan su Humaira ne, domin yau ta bani dama akan na tura. Sosai ta yi murna, kallon shi ta da kyau ta ce anya Imrana ba takurawa yarinyar nan kai ba? Ga dukkan alamu ko kaɗan ba ta maraba da aure a halin da take ciki. Yaya za a yi ka ce min har kun daidaita? Kai mama, cewar Imran kamar wani ƙaramin yaro. Mama kenan. In na takura mata yaya zan yi? Santa ne ya kai ga hakan. Ni dai mama, don Allah ki taimaka ki tura min magabatana kafin ta zo ta canza ra'ayi. Ni da so samu ne ma gobe ma su je wallahi a yi a ɗaura auren nan. Iye sannu, ɗaurin aure da wuri haka sai ka ce an gaji da ita? Cewar mama. Imran ya ce ba haka ba ne ba fa. Ai in an ɗaura ba yanzun za ta tare ba har sai ran da ta buƙata da kanta. Mama ajiye remote ɗin da ke hannunta ta ce kamar ya? Kana nufin idan an ɗaura babu ranar tarewarta? Gaskiya ban yarda da wannan shirmen naka ba, haba Imran. Sai ka ce ƙaramin yaro? Sadda kanshi ƙasa ya rasa wani irin bayani zai ma mahaifiyar tasa don ta fahimce shi. Kama hannayenta ya ce don Allah mama ki fahimce ni. Ina so ki fahimci halin da zan faɗa. In har aka ce yau Humaira ba mallakina ba ce. Ina so ki gane yin hakan da zan yi shine zai tsere min mutuncina da ƙimata a idon al'umma. Humaira ta ƙi amincewa da ni ko kaɗan. Na rasa wata dabara zan mata don ta amince a ɗaura mana aure, amma na kasa. Wannan dabara ce kawai ta zo ƙwaƙwalwata kuma na aiwatar ba tare da na nemi shawararki ba. Ki gafarce ni Umma na, ki fahimci Imran ɗinki. Ya ƙarashe faɗa yana jijjiga mata hannu tamkar ƙaramin yaron da yake neman wani abu gun mahaifiyarsa. Shiru dai tana nazari ta ce shi kenan ka je zan yi shawara. Rausayar da kanshi ya kamar ƙaramin yaro ya ce mama kar Humaira ta ce fa ta fasa. Wallahi ta ce ta fasa ban san yadda zan yi da kaina ba. Mahaifiyarsa ta ce kar ka damu insha Allahu ba za ta fasa ba amma dole sai na yi shawara tukunna. Tashi ya jiki ba ƙwari ya fita daga gidan ya nufi nashi gidan. Yana shiga gabaki ɗaya security ɗinsa sun yo kanshi don hankalinsa a tashe yake. Sun kira wayarsa ba adadi amma ya ƙi ya ɗauki wayar. Adam ne ya yi ƙarfin halin zuwa inda yake yayin da tuni ɗaya daga cikin securities ɗin ya je ya buɗe masa ƙofa. Ɗaga masa hannu ya fuskarsa ɗauke da murmushi ya juya zai nufi fat ɗinsa. Cikin ƙarfin hali Adam ya ce sir, waigowa ya tsaya yana kallon Adam. Cike da jarumta da ƙwarin gwiwa ya ce sir, abin da kake mana ba ka kyauta mana fa. Imran ɗan zaro ido ya cike da mamaki ya ce Adam, wani abu ne muku ban sani ba? Girgiza kanshi ya alamun a'a ya ce sir, kwana biyu kana wasa da rayuwarka. Sai ka fita kai kaɗai ba tare da wani security ba. Kuma ka san duk abin da ya same ka da mu za a yi kuka ba da kai ba. Sai ka fita kai kaɗai ba ka tsoron 'yan adawa su ganka su yi maka illa. Murmushi Imran ya ce a yi min afuwa insha Allahu zan kiyaye. Adam shi ma murmushi yana mai jin ƙaunar ogan nasa yadda yake da matuƙar sauƙin kai. Bai ɗauki rayuwar a bakin komai ba. Juyawa Imran ya fara tafiya yayin da shi ma Adam komawa ya cikin 'yan uwansa. Ya fara labarta musu yadda suka yi da Imran, sosai suke jinjina sauƙin kai irin na Imran tare da ƙaunarsa matuƙa. Aliya tunda ta hango motar Imran ta yi sauri ta shiga bedroom ta ɗauko turaren nan. Jujjuya shi kawai take tana tunanin shin zai biya mata buƙata kamar yadda ya biya mata akan Imran da Humaira. Numfasawa ta yi tare da tabbatar da maganin zai yi tasiri a jikin Imran. Cancaɗa kwalliya ta yi tare da saka wasu shu'uman kayan bacci. Ta doshi ɗakin tana shiga ta hango su a kan sallaya. Murmushi ya mata yayin da ita ma murmushin ta maida masa. Ƙarasowa ta yi ta manne a jikin shi. Tana faman yi mai shagwaɓa. Shafa kanta ya yi tare da faɗin albishirinki.
Cike da son jin wani albishir zai mata ta ce, "Uhum, ina jin ka. Wane irin albishir ne wannan?" Ya buɗe baki zai yi magana kenan ya ga ana kiransa a waya. Yana dubawa ya ga mai kiran, cike da girmamawa ya miƙe ya fita. Yana amsa kiran. Cikin fargaba ya ce, "Uncle, ga ni nan zuwa." Fita ya yi ba tare da ya faɗa wa Aliya inda zai je ba, direct gidansu ya nufa. Ya ga mahaifiyarsa kwance tana faman numfarfashi. Cikin tashin hankali ya ƙarasa inda take ce, "Mama, ina maganinki?" Bata iya magana ba ko kaɗan sai nishin da take ta faman yi. Cike da tashin hankali ya fara dudduba ɗakin amma ina, bai ga wani magani a ɗakin ba. Tunowa da ya akwai wani extra da ya taɓa ɓoyewa ya sa shi gaggawar shiga bedroom ɗinta ya ɗauko. Yana ɗaukowa ya shaƙa mata shi. Limshe ido ta fara yi sai kuma numfashin nata ya fara daidaita. Kafe mahaifiyarsa ya da idanu yana mai matuƙar jin tausayinta. Wannan Asma ɗin ba ta kyauta mata ko kaɗan. Shi sam ya ma manta akwai wani uncle ɗinsa a wajen. Jin an dafa shi ya sa shi yin ajiyar zuciya. Kallon shi ya da rinannun idanunsa ya ce, "Uncle," ya faɗa muryar shi tana rawa. Murmushi ya mai ya ce, "Kar ka damu, insha Allahu za ta ji sauƙi." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.